الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، أيها الإخوة، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, madaukakin sarki, mahaliccin komai da kowa, farkon da bai da farko, ƙarshen da ba ta da ƙarshe. Shi ya halicci farkon, don haka farkon tana ƙasa, kuma shi ya halicci ƙarshen, ƙarshen tana ƙasa. Muna godiya da Ubangijin da ya sa rayuka a jikinmu ya zama gaibiya a sanin ina yake, amma sai ya zama imani gare mu da cewa lallai muna da shi, dan in ya fita ana ganewa cewa ba ƙarshe. Godiya tabbata ga wanda ya bamu ya ara mana wannan lokaci cikin damarsa don wani taro mai albarka wanda ƙungiyar kare da kusa farko saba gabatarwa, wato monthly lecture ko monthly ta'lim, wanda wannan lecture ce da aka yi ta a baya za a dora mai taken matsayin tauhidi a musulunci. Wannan ita ce lecture ta 152, kuma malam ba bako ba ne, malaminmu wanda shi zan fara gabatarwa, don a ƙa'idar gabatarwa duk inda malami yake to shi yake gaba shi gaba. Don haka ina gabatar da Sheikh Shehu Abdallah biyu domin zuwa ga kujerar mai daraja. Dan na ce kujerar mai daraja dan al'ulama wa rasul anbiya, to ka kujerar ku ta yi daraja. Da haka ina gaita malam, bismillah. Kuma ci gaba ne kawai wannan lacca da dan yayi ta a baya, sanadin haka har an saka littafi na tauhidi da ake koyarwa sanadin wacce lacca da malami. Kuma zan gabatar da ɗaya daga cikin shugabanninmu na wannan masallaci, na'ibi ga liman, wato Sheikh Malam Ahmad Tukur, shi ne ciyaman na wannan taron. Bismillah, da haka yau abin namu ɗan gida ne, mai gabatarwa malami, ciyaman ɗin malami. Alhamdulillah. Insha Allah zan gabatar da shugabanmu na wannan ƙungiya. Allah ya saka musu alkhairi baki ɗayan su, wanda da jajircewarsu da tsayuwarsu ya sa wannan ƙungiya suke ci gaba ta wannan lanta zuwa ta 152. Allah ya saka musu alkhairi. Za ka ina gabatar da ciyama namu zuwa ga wannan IKO. Ina so da ciyaman ya motsa. Ciyaman, bismillah. Wannan shi ne bayan ciyaman one a maimakon ciyaman namu. Da aka yanzu za mu ce ciyaman na ruko ko acting ciyaman. Alhaji Sani. Allah ya saka da alkhairi. Zan gabatar da abun magana kuma zuwa da shi ciyaman namu, wato vice one, don ci gaba da gabatar da abin da ya tsara. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Ina ma jama'a baki ɗaya maraba da zuwa.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Babban baƙonmu a Sheikh Abdullahi Shehu Biyu. Ina maka maraba da zuwa.
Na'am, ina amsawa.
Da babban Imamu Malam Imam Ahmad Tukur.
Na'am.
An ce ni gida ne. Alhamdulillah. Ba baƙo ba ne. Wa'azi yau karatu da za yi shi ne akan tauhidi. Tauhidi yana cikin babban karatu a fannin musulunci, wanda aka karantar da mu cewa shi ne kusan 50 ko 80% na addinin musulunci. Saboda haka Allah ba mu ikon sauraro, sannan mu yi amfani da abin da za mu saurara. Wannan ne lecture ɗin na 152. Banda lecture akwai abubuwan da muke yi kamar zuwa gidan yari, zuwa makabarta, da gidan marayu, da kuma zuwa asibiti. Duk wannan ayyukan suna da cikin ayyukan da Catholic Religion Forum suke yi. Akwai ayyukan da muke yi wanda ya ƙunshi training na mata Da kuma concert na training na maza wanda insha Allah za a yi ta wannan shekarar. Za mu zo mu sanar lokacin da za a ba da sunaye da kuma adadin mutanen da za a Insha Allah.
Ya kunna wutan wayan. Kar ya cinye.
Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa ya sauraro lafiya.
Ina ke wayan?
Kuma da shi chairman da kuma insha Allah. Malam Ahmad.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah cikin yawa da Allah ya yi wa ba mu damu a wannan lafiya ta 152 wadda ɗan uwa malamin Malam Shehu biyu zai gabatar. Kamar yadda bayani ya gabata, za a yi bayani a kan tauhidi. Malamai suna cewa akwai fiqh guda biyu, akwai fiqh akbar, fiqh al-asghar.
Na'am.
Tauhidi shine fiqh akbar allazi la majala lahu fi ijtihad. To haka da yake ci gaba ne, to za mu kai ne miƙa abin magana da malam, za mu ba shi minti 60 ya gabatar da lakta na minti 50. Za mu yi amfani da minti 10 a kan tambayoyi. Insha Allah, wayanda ke buƙatar su tambaya sai a rubuta a takarda, kuma a malam Abdulrahman zai zagaya da takarda duk wanda ke so.
Fara danna za a yi.
Kuma dan Allah ne ma aka taimaka mu wurin ta lokaci a yi kan mai dace da wani. Allah ba ku saurari. Malam, muna maka barka zuwa.
Masha Allah.
Mai da zaka tuno tsoro da dama ci gaba ne.
Eh, haka ne.
Dama ta saba zuwa, don Allah mu ci da ke da yau.
Amin.
Ba mu ba wani abin da daidai.
Amin.
Daidai.
Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.